Jama'a, babu cikakken wawa mara hankali irin mutum mai wannan siffan da zan faɗa. Babu cikakken wawa mara hankali irin wanda zan faɗi siffofinsa. Na ɗaya shine, kai mutum, lokacin da ka zo duniya, da me ka zo? Da naira nawa? Bai zo da komi ba. Ya zo ta fafutuka a duniya, yaki halal yaki haram, ya tara makansa dukiya maƙil. Shi kansa bai iya tantance mai halal a ciki mai haramun ba. Shi da burinsa kawai ya tara dukiya. Kun sa akwai wannan mutanen, shi dai ga kuɗi kawai, ta ina suka zo, ta ina suka zo, shi babu ruwansa. Sai ka ce ba musulmi ba, ba ruwanka, baka san Allah zai tambaye ka su ba. Ta ko ina su shigo kawai, yan cin hanci ne a turo su, amma damfara ne a turo, amma menene a turo, amma wani abu boca za a shirya na ƙarya, a sanya wani 00 ya yarda duk ai kuɗin ya shigo. Inna lillahi wa inna raji'un. To yanzu ya tara dukiyan, ga ta nan makil. Abin takaici shine, abu na uku shine sai mutuwa ta zo, sai ya mutu. In ya mutu, wannan dukiyar a cikinta da wace za a kai ta? Za a kai shi da me zai shiga kabari? Ba zai shiga da ₦1,000 ba? To dan Allah, ko wawa irin wannan? Abu na huɗu, dukiyar da ya bari din, waɗansu ne za su je su raba fa, da masoyansa da maƙiyansa, su za a raba ma dukiyar, da ɗan caku da ɗan garo, duk haka za a haɗa raba musu dukiyar. Ta yi bai taɓa taimakon 100,000 a unguwarsu ba. Ƙaran da yanzu matarsa ita za ta auri wani daga cikin wanda ya warowa, ya zo ya maye dukiyar kuma ya kan gadonta. Ba a yi? Akwai mutumin da ya mutu, matarsa ce ba wanda ke so sai direbanta, wanda yake zuwa na duka gaban shi, alhaji na aiken shi. Eh, shi ake so, kuma shi ya aura, kuma shi hau gadon. Shi kuma alhaji yana ina? Yaushe za ka wahal da kanka tara halal da haram, ka zo ka shiga kabari, ka bar ma wasu a bayanka zo su yi tarabawa? Kai jama'a, shi kuma an danna shi a kabari. Sannan wani ƙarin takaici kuma, ran tashin alƙiyama kuma zai tashi ba ko sisi, zai tashi ko ba sisi. Sannan abu na shida, za a masa tambaya kuma akan yadda ya tara dukiyar, dukiyar da ya bari fa, a ina ya bata? Kuma ana masa tambaya a ina? Ha, inna lillahi wa inna. Wannan akwai wawa, wannan shine wawa sakarai mai halaka kanshi saboda wasu. A tsaya a tambaye shi ya bada bayani. Idan ya bada bayani daidai, babu zalunci a ciki, to ya samu sauƙi. Abu na bakwai, idan an samu zalunci a ciki, akwai haƙuƙuwan mutane, za a ce ya biya su. Jama'a, za a ce a kawo dukin a duniya a biya shi, ya biya su? Da me zai biya su? Da aikin shi na lada. Kaga yanzu aikinsa na lada ma bai tsira ba kenan. Ya bar musu dukiya, shi kuma ya zo ladan sallar shi da azuminsa, da shi kuma za a biya mutane bashi kuma. Akwai wanda ya wuce wannan? Sannan kuma idan aikin ladan sai kare, bai gama biyan bashi ba, kuma za a ɗauko zunuban mutanen kuma a jibga masa, a kora shi wuta. Ku samo min wawa da ya wuce wannan. Akwai shi? Akwai wanda ya ga wawa wanda ya wuce wannan? To kar ka zama wawa, kar ka zama wawa. Ka nemi halaliyarka, ɗan gwargwadon abin da ka samu, ka ci ka sha ka haƙura. Kowa da arzikinsa, kowa da arzikinsa. Kai da ka taso, wani ya tara maka dukiya ne? Wa ya tara ma dukiya? Ba ƙauye wani ba ƙauye ya taso ba, bai kora jaki ba, bai kai taki gona ba, Bai ɗebo ruwan gulbi ya kawo gida ba? Waye tara maka dukiya kai baka rayu ba? ‘'Ya'yanka sai ka tara musu dukiya sannan za su rayu? Ka tara musu halali an kana son ka tara musu. Amma duk wanda ya kwansa ka sassaba irin wannan, to wallahi ran tashin alkiyama zai samu matsala a gaban Allah ran tashin alkiyama. Muna fatan Allah maɗaukaki ya tsarkake mana abincinmu. ‘Yan uwanmu ma'aikatan gwamnati, muna fatan Allah fahimtar da su irin haɗarin aikinsu da kuma haɗarin taɓa dukiyar da ba tasu ba, dukiyar talakawa, irin masifar da take biyowa baya kamar yadda muka ji. Muna fatan Allah subhanahu.